إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya na ganin wannan lokaci domin ci gaba da gabatar da wannan shiri namu na Gidan Aminci. Bayanai dai ya gabata a wayancan shirye-shirye, amma a cikin wannan shiri namu na yau za mu tashi ne akan abubuwan da suka shafi bishiyoyi da kuma 'ya'yan itatuwa da tsirrai na cikin aljanna. To aya Alƙur'ani kamar yadda muka sani ta fayyace mana komai a dukkan abubuwan da muke nema. Sannan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaushe sukan zo su yi mana sharhi akan dukkan wata gaba da muka ɗauko. Mukan yi ƙoƙarin nemo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu daga ciki ta hanyar komawa ga littattafai na malamai waɗanda suka rubuta suke bayani akan hukunce-hukunce da darajoji na hadisai. To a nan ma dai abin da haka yake, a haka za mu ci gaba. Aya Alƙur'ani ba a magana, suna da yawa tun daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshen shi. Ba ka yin wata doguwar tafiya face sai ka ci karo da ayoyi da suke bayani akan wato 'ya'yan itatuwa da kayan marmari da kuma bishiyoyi da ke cikin aljanna. Idan muka duba Suratun Naba, amma ya tasa'alun kenan, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba, har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah yake ce mana lallai masu taƙawa, masu jin tsoron Allah, to wato rabauta da kuma dace mai girma ya tabbata gare su. Sai yake ɗan karanto mana kaɗan daga cikin abubuwan da suka samu na rabo daga raɓasa da tagomashi a gurin shi, shi Allah Maɗaukakin Sarki kenan. Sai yake cewa hada'iqa wa a'naba, daga ciki suna da waɗansu irin gonaki a cikin aljanna, suna da gurare na shaƙatawa, gurare na nutsuwa a cikin aljanna, wanda kuma waɗannan gurare akwai abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa iri-iri, daga cikinsu akwai inabi kowane nau'in shi, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Kun koga ko a duniyan nan, tun da dama haka al'amuran suke, akan kawo mana abin da ƙila muna amfani da shi kuma muna son shi, yana ba mu sha'awa a rayuwarmu ta duniya. To a aljanna sai a kawo mana irin sunan wannan don mu tuno irin yadda muke ji idan muna amfana da na duniya, sai mu gane cewa to lallai na lahira dama ba irin wannan ba ne, wani abu ne na musamman wanda yake sai mutum ya je, idan Allah ya so ya yarda zai ƙara sanin yaya wannan abu yake. To ko a duniya mukan so a ce mun tafi gonaki. A ƙasashen Larabawa akan so a ce an tafi hadiƙa, iyalai maza da mata da yara da 'yan uwa, akan so ya kasance an samu lokacin hutu, lokacin weekend da ba aiki ba a karatu, domin ya kasance an ɗan fita zuwa bayan gari, an je wata gona ko wani gandun daji domin a zauna a shakata, a dinga ganin ayoyin Allah, tsuntsaye na motsawa suna kuka da sautukansu masu daɗi, ga iska tana ratsowa ta ko'ina tana dukan ganyayyaki da rassa na bishiyoyi da ke wannan gandun daji. Kila akwai waɗansu 'yan dabbobi, tsuntsaye masu ban sha'awa wanda mutum yake ganin su a wannan guri. Ko kuma babu wannan ma, mutum da ya zauna yana kallon halittan Allah, yana kallon kwarran wato ganyayyaki wanda likitoci suke cewa yana ƙara wato ƙarfin gani, yana ƙara ƙarfin ido. Ko a duniya muna da buƙatar irin waɗannan abubuwan. Ko a ƙasashenmu ma da muke gani cewa akwai sauran abubuwa na ci gaba, a wayancan lokuta akwai gandun daji da ake zuwa wanda yake ana shaƙatawa, mutane har daga waje suna zuwa. Amma yanzu kila abun ya ja baya, Amma wannan yana nuna mana muhimmancin abu. Ko a irin su Bauchi muna da irin su Yankari ko, wanda akwai gandun daji a wayannan guraren. Sannan ko a Birnin Gwari muna da gurare kamar su Kamuku, wanda yake duk su ma gandun daji ne wanda gwamnati tana kula da su domin mutane su je kasance sun shakata, sun yi yadda ya kamata. Sai dai bai kamata a yi amfani da irin waɗannan abubuwa ba gurin saɓawa Allah, domin galibi mutane sukan wato canja ni'imar Allah ne da abin da ya shafi barna da kuma wato zalunci. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran kenan. Allah ya tsare mu. Duk abu na ni'ima ba a hana mu more rayuwa da shi ba a wannan duniya, to amma kada mu canza shi, mu yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da Allah baya so. Idan muka yi haka, to ba mu yi kyakkyawan aiki da shi ba. Abin da ya fi kamata shine Allah ya halicci waɗannan abubuwan ne dan mu, kuma mu yi yadda ya kamata, kada mu kauce. So kuma mu sani yadda muke jin daɗin amfana da waɗannan abubuwan, to haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mana su a cikin aljanna, wanda yake akwai gandun daji, akwai itatuwa masu inuwantarwa iri-iri, nau'i-nau'i, masu ban sha'awa, wanda nan gaba kaɗan za mu zo ma mu ji bayanai akan itatuwan aljanna, menene tushen su, menene ƙaurinsu wanda yake riƙe da su, da kuma irin tsawon da suke da shi. Sannan a cikin wato aljannan nan abubuwan da suke da shi akwai wa anaba, wato nau'i nau'i na inabi. Inabi ko a nan duniya daban-daban ne, yana da ɗanɗano mai kyau, kowanne daidai yadda kake so, gashi nan iri-iri. To a aljanna Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana masu takawa suna da irin waɗannan abubuwa. Allah ya ba mu dace da wannan. Sannan mutum zai iya tunanin ai a cikin aljanna irin waɗannan bishiyoyi da itatuwa da ake ambato mana ya kasance suna da wani nau'i na daban, kila ko tsawon suna da yawa, ko kuma ana yin tafiya mai nisan gaske kafin a kai ƙarshen wata bishiya. Kila mutum ya dinga tunanin to yaya za a yi gurin tsinko 'ya'yan itatuwa na jikin bishiyoyin aljanna? To lallai abun mai sauƙi ne ya 'yan uwa. Gidan aljanna ba gida ba ne na wahala, ba gida ba ne na matsi, ba gida ba ne na takura. Komi Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe shi. 'Ya'yan itatuwan aljanna Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. Allah yake ba mu labari, yake cewa wato inuwoyi na aljanna a kusa suke da 'yan aljanna. Ma'ana dama babu rana a cikin aljanna, sai kuma Allah ya kawo kuma inuwa ma, wadda yake inuwan nan wata irin ni'ima ce wadda yake tana ɗauke da wani danshi wanda yake ba mai cutarwa ba, domin a aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira. A cikin aljanna 'yan aljanna ba su ganin rana, sannan kuma ba su jin wani irin sanyi wanda yake mai tsanani da zai cutar da su. Komi tsaka-tsaki ne. Saboda haka aljanna akwai inuwa mai daɗi, sannan kuma wa dhullilat qutufuha tadhlila, sannan an kusanto an sauƙaƙe 'ya'yan itatuwan aljanna ga 'yan aljanna, wato kusantarwa kuma sauƙaƙewa, ta yadda a koyaya kake, ko a kwance kake ko a zaune kake, wato hiya qaribatun min yadil mutanawil, tana kusa ne da hannun wanda yake ƙoƙarin ya tsinka domin ya ci. Saboda haka ba a nesa take ba, a kusa da mutum take. Dukkan wasu abubuwa na 'ya'yan itatuwa na aljanna, dan aljanna ba shi da wata wahala, ba sai ka zo kana ƙoƙarin hawa kan bishiya ba kamar yadda ake shan wahala. Mangwaro wannan idan kana so ka tsinka, kila sai ka zo ka hau, in ma baka iya hawa ba kana cikin hawa ka faɗo, kila ka hau a daidai kurkusa babu, ko waɗanda suka nuna babu su a kusa suna can sama, sai ka sha wahala. Kila a nan saman nan wani maciji ya makale ko wata kunama ko wani abu wanda zai iya cutar da kai. To amma aljanna babu wannan, gida ne na aminci. Kana daga ƙasa, daga inda kake kawai miƙa hannu za ka yi ka same shi. Idan ma ka ga dama kawai da ka yi tunanin shi zuwan maka zai ya bayan Allah. Allah ya ba mu dace. Sannan Allah yana ba mu labari dai a cikin irin ni'imomi da ya tanada wa 'yan aljanna a cikin suratul waqi'a, inda ya lissafo waɗansu abubuwa daban-daban, a ciki ya ambaci 'ya'yan itatuwa na gidan aljanna. Yake ba mu labari da farko yake cewa wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, zuwa ƙarshen ayoyi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ga labarin ma'abota dama, ashabul yamin kenan, 'yan aljanna.
Shin menene ya sanar da kai, menene labarinsu, menene ake nufi da su, shin ka san ko menene? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to irin waɗannan mutane fi sidirin makhdud, a cikin aljanna suna cikin wasu bishiyoyi ko waɗansu 'ya'yan itatuwa na sidir, irin na magarya kenan. Wa talhin mamdud, sannan kuma suna cikin wasu 'ya'yan itatuwa da ake kiran shi talh. Wannan itace ne wanda yake yana tsurowa a yankin Hijaz, abin da ya shafi irin su Makka, Madina da irin su Ta'ifa, wanda yake kuma yana ɗauke da ƙaya. Sai dai kuma wannan ƙayar tashi kusan babu ita, an riga an cire ta, an mai da shi ya zama jahiz, ya zama a shirye yake don 'yan aljanna su ci. Haka wancan sidir ɗin nan, wannan magarya ita ma ɗin wata bishiya ce wadda tana ɗauke da ƙaya, amma kuma aljanna an riga an cire wannan ƙayar ta yadda ba za ta cutar da 'yan aljanna ba. Mutum yana iya tunani ya ce to ya aka yi haka, ba ambaci irin su apple ba, ba ambaci irin su pineapple ba, irin su abarba, irin su mangwaro, irin su gwaba, irin su ayaba, kankana da dai sauransu, wanda ike mu kila mun fi son su, irin su magarya yanzu da wannan bishiya da aka ce tana da kaya amma an cire, kila da an ambaci wa'ancan. To malamai musamman Ibnu Kathir da ya zo tafsirin wannan ayan a cikin a cikin wato tafsirin shi yake cewa wannan yana nuna mana wata irin latifa, wani irin abun dubawa, abun da ya kamata a tsaya a kan shi, a ba abun tunani, a gane ikon Allah da kuma Allah yadda yake kawo bayanai, yake nuna mana muhimmancin abubuwa ta hanyar lura da wanda bai kai wancan ba. Idan an kula da wanda bai kai wancan da ka fi so ba, kaga kenan wanda ka fi so ba ma a magana kenan. Yake cewa duk da mun san abin da ya shafi talh da irin su sidir abubuwa ne a nan duniya wanda yake wahala ne, ba kowa ne ma ya fi son su ba. Irin su talh ɗin nan galibi raƙuma su ne suke cin wannan bishiya, idan ta fito da wannan ƙaya ɗin bai cutar da ita. Mutane kawai sukan ɗan yi inuwa da shi ne, su je su shiga ƙarƙashin shi su ɗan huta. To a aljanna waɗannan abubuwa cikin ikon Allah, Allah ya mai da su abubuwa ne masu daraja, masu daɗi, wanda yake Allah ya ba su ƙima saɓanin yadda na duniya suke. Dama Allah Maɗaukakin sarki haka yake, duk wani abu da ya so sai ce mai kun faya kun. Kamar yadda ɗan Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi halittar ɗan adam, in ya so sai ya halicce shi da zinari ko da azurfa. To amma kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da wani ruwa wanda yake ce mishi ruwa ne wulaƙantacce, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Sai ya halicci ɗan adam daga wani ruwa wulaƙantacce, alhali yana da dama ya halicce shi daga wato abin da ya shafi zinari ko wani abu ko lu'ulu'u da muke tunani. Haka halittar ɗan adam, babanmu Adam an halicce shi daga ƙasa ne. Ƙila mutum yana gani ƙasa ba komai ba ne, to amma Allah yana nuna mahimmancin kowane irin abu, kuma yana nuna cewa zai yi amfani da shi ya mai da shi wani abu mai daraja fiye da yadda mutane suke tunani. Allah kenan, buwayi gagara misali. Saboda haka a cikin aljanna akwai waɗannan bishiyoyi. Sannan kuma wato a cikin aljanna wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, sannan kuma akwai inuwa mai tsawon gaske a cikin aljanna. Tsawon nan nata in an biyo mu a hankali za mu zo mu duba waɗansu hadisai da suke kwatanta mana irin tsawo na inuwa ta aljanna. Sannan a cikin aljanna wa ma'in maskub, akwai ruwa wanda yake yana zubowa zubowa ba na cutarwa ba, ba ruwan da idan ya taho zai taho da ƙarfi ba ya kawar da duk abin da suke kan hanyar shi, ya halakar da mutane, ya cinye gidajensu. A'a, wannan ruwa yana sakkowa ne a hankali domin in aljanna su sha shi, ruwan da ya shafi koguna na aljanna da kuma ruwan da ya shafi ƙoramu na aljanna wanda yake mun riga mun yi bayani a kansu. Sannan wa fakihatin kathira, bayan waɗancan talh da kuma sidir da muka ambata, to a cikin aljanna akwai fakihatin kathira, akwai 'ya'yan itatuwa masu yawan gaske. Kun ga a nan ayat tana nuna mana kenan an ambaci waɗancan bishiyoyi ko 'ya'yan itatuwa guda biyu ne don a yi ishara zuwa ga wasunsu. A nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana kai da kaza da kaza da kaza da ma duk 'ya'yan itatuwa da yawa waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, a ciki duk wani ɗan ice da muka sani muke marmarin shi to akwai shi, wanda ma ba mu sani ba sai mun je can in Allah ya so ya yarda za mu gan shi. Sannan kuma ɗan adam a koda yaushe duk lokacin da aka ce an yi mushi ni'ima, an kawo nau'i nau'i na abinci, nau'i nau'i na kayan itatuwa, Ai a nan duniya za ka ga ba komai ba ne za ka ci. Ko manyan mutane da ake gani suna cikin ni'ima da wadata, za ka ga an kawo abubuwa na abinci nan, ga kila shinkafa, ga miya, ga taliya, ga salad, ga kayan sha irin na su juice haka, ga irin su shayi na flas, ga komai da komai an ajiye a gabansu. To amma kuma ba duka ba ne kila za su cinye. Da ƙarshe za ga waɗansu abubuwa ne za a ci, kila wanda suka ga dama za su ci. To a cikin aljanna ma akwai irin wannan, saboda ɗan adam ya kasance ya samu dama ta yadda zai zaɓi abin da yake so. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Mursalat yake cewa innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. A cikin aljanna bayan Allah masu tsoron Allah suna cikin inuwa mai tsawon gaske kuma mai daɗi mai ni'ima. Sannan suna cikin ƙoramu, suna sha daga waɗannan ƙoramu na Salsabil, na Tasnim, na Kafur, wanda bayani ya riga ya gabata a kansu. Sannan kuma wato wa fawakiha mimma yashtahun, suna da wato 'ya'yan itatuwa daban-daban, nau'i-nau'i, iri-iri, wanda suke marmarin shi. Duk abin da suke so suna da shi, za su samu. Sannan duk wanda suke so za su ɗauka ya kasance sun ci. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, a wata aya suna da 'ya'yan itatuwa abin da suke so, da an zo da shi sai ga ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai ce a barin ci wannan yanzu, in an jima kuma na ci wancan. Haka dai abin yake, suna da zaɓi, suna da freedom na abin da suke so shine za su ɗauka. Kai a taƙaice ma a cikin Suratu Az-Zukhruf Allah madaukakin sarki yake faɗi, yake cewa yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Allah madaukakin sarki yake cewa 'yan aljanna yadda abin yake, ana kekkewayawa a kansu, suna zaune suna kwance duk inda suke na majalisi ko a ina suke a cikin aljanna. Wato waɗannan yara da Allah ya halitta cikin aljanna suna nan suna kekkewaya musu da kwanuka na zinare da kuma kofuna su ma ɗin na zinare, wanda yake a ciki akwai kayan marmari, kayan abinci, nama iri-iri, duk abin da suke so. Bayan haka kuma wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-ayun, a cikin aljanna akwai abin da rai yana marmarin shi, yana jin cewa yana son shi, kamar yadda a duniya haka kurin zaka ji cewa yau kana marmarin ka ci kaza ne, haka kurin sai ka ji kawai ainihin yau waina nake so in ci. Har akwai waina yar Bauchi ake faɗi, akwai guraren da ake siyarwa, mutane sun san guraren, sai a ce ainihin waina yar Bauchi nake so. A'a, gobe sai mutum ya ji kawai a'a ni kuma ina son nau'in abinci kaza ne, gashi nan dai. To haka a cikin aljanna abin yake, duk abin da ka ji kana so ko menene haka za ka je ka same shi ka ci. Sannan duk abin da idonka idan ya gani za ka ji daɗi da kake tunano shi a cikin zuciyarka, to haka za ka dinga ji ko a cikin aljanna za ka dinga samun shi. Wannan a taƙaice shine bayani da ke nuna mana irin yadda 'ya'yan itatuwan aljanna suke da kuma yadda 'yan aljanna za su more su ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe musu su. 'Yan uwa, idan muka zo game da bishiyoyin aljanna, mun ɗan taɓa kaɗan a cikin bayanin nan da ya gabata, amma akwai kuma ƙarin bayani daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna bishiyoyin aljanna da kuma irin ni'imar da Allah ya tattala tare da su. Da farko dai a shiri da suka gabata da muka gabatar mun ambaci Sidratul Muntaha, wannan bishiya muhimmiya wadda take cikin aljanna, wadda take tattare da ayoyin Allah masu yawa. Dan Allah madaukakin sarki yake ce mana laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wannan mi'raji ya ga ayoyin Allah masu girma, daga ciki akwai irin su Sidratul Muntaha ɗin nan, wadda ita kanta tana tattare da wasu ayoyin Allah ababen lura. A taƙaice mun ji cewa Sidratul Muntaha karkashinta da aka ɗaga ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ga waɗansu koguna guda huɗu, su Nil da Furat da waɗansu koguna da muka ambata a cikin aljanna. To ko bayan Sidratul Muntaha a cikin aljanna akwai wata bishiya wadda yake ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa dhillin mamdud, a cikin aljanna akwai wato inuwa wadda yake mai tsawon gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda Abu Huraira ya ji shi daga bakin shi, sannan kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna Akwai wata bishiya wadda mahayin doki, wata riwaya ta hadisi ta zo take ce mana, wato in ka hau doki lafiyayye mai ƙarfi wanda bai da gajiyawa bai da kasala, shine za ka yi tafiya na kwatankwacin shekara 100 ba za ka kai ƙarshen ta ba. Manzo sallah suna ke cewa iqra'u in shi'tum qawluhu ta'ala wa dhillin mamdud. Idan kun so ku karanta faɗin Allah madaukakin sarki wa dhillin mamdud, da kuma bishiyoyi wa da inuwa wadda yake mai tsawon gaske. Ai ana nufi wasu bishiyoyi ne a aljanna wanda ƙarƙashin su akwai inuwa wanda ɗan aljanna idan ya hau kan abin hawan shi zai iya shekara 100 bai kai ƙarshen su ba. To ya kake tunani yadda za a mori wannan bishiya ɗin? Sannan kwatankwacin wannan hadisin ya zo shi ma a cikin Sahihu Muslim. Imam Muslim yake cewa a cikin aljanna, wato manzo ya faɗi, akwai wata bishiya wanda yake tafiya ƙarƙashinta za a iya ɗaukan shekara 100 ba a kai ƙarshenta ba. Muna fatan Allah ya ba mu dace. Shi kuma hadisin Muslim, Sahal ɗan Sa'ad shine ya rawaice shi. Sannan har ila yau a cikin aljanna akwai wata bishiya da ake kiranta shajara ta tsuba, shajaratu tsuba kenan. Ba cikin Alkur'ani Allah maɗaukin sarki yana ce mana fatuba lahum wa husnu ma'ab ba? Yan aljanna suna da tsuba, sannan kuma suna da wato kyakkyawan makoma gurin Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma wannan hadisi a Tabarani ya rawaice shi a cikin Mu'jam Al-Kabir, sannan Ahmad ya rawaice shi a cikin Musnad nashi, sannan kuma Ibnu Hibban ya kawo shi a cikin littafin shi na Sahih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuba shajaratun fil janna masiratu mi'atu am. Sannan kuma wato thiyabu ahlil jannati min akmamiha. Ma'ana tuba wata bishiya ce a cikin aljanna wanda yake idan za a yi tafiya a ƙarƙashin wannan bishiya, ƙarƙashin inuwanta ko kuma tsawonta, ba za ka cinye yanayin tsawonta ba har sai ka kai wajen tafiyan shekara 100. Sannan kuma wani abun mamaki, wani abin sha'awa ga wannan bishiya, abin da ya shafi ganye da ke lulluɓe da 'ya'yan itatuwan wannan bishiya, shine akmam kenan. To daga nan ne, daga wannan ganyen da ke lulluɓe da 'ya'yan itatuwan wannan bishiya na tsuba, wato kayan sawa 'yan aljanna daga nan ne ake yin shi. Allahu akbar. Wannan bishiya ce wadda tana cikin aljanna, kuma wannan hadisi yana da daraja ta hasan, isnadin shi mai kyau ne, isnadin shi hasan ne. Imamul Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'u Sagir da lamba ta 1985. Sannan bishiyoyin nan na aljanna da muka faɗi, akwai part part ɗinsu, akwai ɓangaren da wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a kai. Kuma idan muka gani daidai gwargwado za mu faɗi domin mu ƙara kwaɗaitar da junanmu a kan ƙoƙarin neman aljanna da dagewa tukuru. Kamar yadda muka sani, bishiya tana da tushe, tana da ƙauri, tana da bishiyoyi, tana da rassa da sauransu. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci yadda ƙauri na bishiyan aljanna yake a cikin wani hadisi wanda yake shi ma ɗin hadisi ne karɓaɓɓe gurin malaman hadisi masu kula da wato inganci da hanyoyi da hadisai ya zo. Akwai hadisi da ya zo a cikin wato Jami'u Tirmizi da kuma Sahih na Ibn Hibban, wanda yake shi ma an samo shi daga Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fil jannati shajaratun illa wasaquha min zahab. Babu wata bishiya a cikin aljanna face ƙaurinta da ke riƙe da ita daga zinari yake. Muna fatan Allah ya samu dace. Waye ya san koyaya ganyayyakin suke da rassan suke? Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Ya 'yan uwa, ina fatan ba za ku yi nisa da wato TV naku ba, za ku kasance kusa domin za mu je ɗan hutu na rabin lokaci, za mu dawo domin ɗora daga inda muka tsaya.